Yanzu haka dai gwamnatin jihar Sokoto ta fito da wani shiri na gina ƙananan makarantun sakandare 56 a dukkanin faɗin jihar Sokoto. Wannan kuma a ƙarƙashin wani shiri da ake kira Agile. Shiri ne da ake ƙoƙarin wayar da kan ƙananan yara mata da suke a makarantu, musamman na sakandare, domin ganin cewar an taimaka musu da wata tarbiyya wacce za ta taimake su idan sun fara girma. To wannan ne yasa dai muka garzaya domin tattaunawa da shugaban wannan ofishi na Agile a jihar Sokoto, wato Dr. Mansur Isa Buhari, wanda ya muna bayani ne da al'amarin zai kasance.
An yi haka ne don a faɗaɗa damammaki, musamman ga yara ɗiya mata, na zuwa makaranta, saboda wannan shirin yana kula da harkar ilimin ɗiya mata ne. Yadda abin yake shine makarantun da za a gina ba primary schools ba ne, secondary schools ne. An gano al'ummomi guda 56 cikin ƙananan hukumomi 23, waɗanda wasu na da primary school. Cikin al'umma akwai makarantun firamare, amma ba su da ƙananan makarantun sakandare da inda yaran su mata suka ƙare za su iya shiga su ci gaba da karatu.
To sai dai a yayin da gwamnati take ƙoƙarin gudanar da wannan ayyuka, mutane da dama suna magana akan cewa to ai akwai makarantu da dama a jihar Sokoto wanda yanzu haka ba su da kyan gani. Ma'ana yanayin da suke ciki abin a zo a tausaya ma ita jihar Sokoto ne. Shin me yasa a maimakon gina wasu makarantu ba a je aka gyara su wannan makarantun ba? Amma Dr. Mansur Isa Buhari ya muna bayani na cewa ai sai da aka fara da gyaran makarantu tukuna, sannan aka zo ga batun gina sabbin makarantun da ake magana.
Yanzu maganar da nake da kai, gwamnatin jihar Sokoto ta ga ƙarƙashin wannan shirin na Agile ta gyara makarantu guda 240, waɗanda su ma cikin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Sokoto. Cikin gyare-gyaren da aka yi, an gyara azuzuwa, an sa kujeru ga azuzuwan da aka gyara. Sannan an fahimci cewa da yawan makarantu ba su da makewayi da ruwan sha da kuma ruwan amfani da su, wanda shi yasa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin wannan shirin na Agile ta gina boreholes a cikin wayannan makarantu guda 200. Sannan kuma aka gina yoci toilet facilities, ma'ana makewayi na amfanin yara cikin wayannan makarantu.
Jihar Sokoto dai jiha ce da ta yi suna a ɓangaren karatu da karantarwa. Wannan ma yasa ake mata kallon cibiyar daular Usmaniya.
RFI.